Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A ci gaban wasiƙar Imam Ali zuwa ga Malik al-Ashtar. Mun zo wajen bahasin shuka da haraji da ya magana. Shuka ana nufin kula da noma na ƙasa da arzikin ƙasa da ke buguwa daga sama. Wani lokaci ya wuce shuka, hatta da sauran abubuwan da ake amfani da su na ma'adanai da kuma ɓangaren haraji. Yana cewa ka bibi lamarin haraji da abin da zai gyara yanayin rayuwar masu kulawa da shi harajin, da abin da kuma zai gyara rayuwar mutane, wato su kansu ma'aikatan harajin dole a kyautata rayuwarsu, sannan kuma a kyautata rayuwar mutane da kuɗin harajin da aka karɓa, domin a cikin gyaransa akwai gyaransu. Idan al'amarinsu ya gyaru, to gyaran al'amarin haraji ya samu, gyaran al'amarin mutane kuma ya samu, domin ba za su karɓi cin hanci ba, za su karɓi harajin nan su kawo shi su zuba shi a akawun ɗin asusun gwamnati, su kuma za a kyautata rayuwarsu kuma a kyautata rayuwar mutane. Kusan abin takaici kakan samu a wani lissafi da na gani, wajen kashi 50 na wani haraji da aka tara a ma'aikatar kwastam, a kashi 50 bai tafi aljihun gwamnati ba. Wannan yana da hatsari sosai. Sau da haka wanda aka sa a ma'aikatar kwastam ko sauransu da dukkan ma'aikatan da suke tara haraji, ya tabbatar ya kula da ma'aikatansa kula, sannan kuma ya sanya musu ido a nan ɓangare, sanya ido ta yadda ba za su iya yin cuta ba. Hakan ma sauran ma'aikatan tara haraji gaba ɗaya. Saboda haka albashinsu ya zama isasshe, bukatunsu ya zama to an biya musu. Su kuma duk wanda ya sake ya kuskure ya ci haƙƙin al'umma, to lallai ya haɗu da fushi, fushi mai tsanani da zai zama darasi ga waninsa. Kuma babu gyara ga waninsu sai da su, domin dukkan mutane suna dogaro kan haraji ne da masu kula da shi. Kusan yanzu abin ya wuce haraji, ya kai ga fetur da sauransu. Wancan lokacin hukuma ɗin Misra tana dogaro da wannan ne, shi yasa ya gaya musu magana haraji. Da yanzu ne da ka ja musu maganar ma'aikatan fetur da ma'adanai da hakowa da kasa da sauransu da shuke-shuke. Domin wannan harajin da ke ba da kuɗaɗen shiga ana samun sa ne ta hanyar raya ƙasa. Saboda haka a gani yake cewa dole a kula da masu al'umma da kula da masu gyara ƙasa. Domin ana samun wannan harajin ta hanyar raya ƙasa. Idan aka gyara ƙasa, aka samu kyakkyawan noma, kyakkyawan shuka, kyakkyawan ma'adanai, kyakkyawan kamfanoni, wato kamfanoni kyawawa da sauransu wanda suke madaidaita, masu aminci, masu ci gaba, to lallai za a samu ci gaba a cikin kuɗin shigowar gwamnati. To idan da shine Imam Ali ke gaya masa, duk shugaban da yake neman a bashi haraji, duk shugaban da yake neman a tara masa haraji ba tare da ya yi gyara a ƙasa ba, to mafarki yake. Kana so kawai gwamnati, kamfanoni da mutane su baka, kai kuma ba za ka gyara musu ba, zai ba. Baka gyara musu ruwan famfo ba, baka gyara musu wutar lantarki ba, baka gyara musu hanyar da za su wuce ba, baka gyara, baka gyara, baka gyara abubuwa da yawa, baka tsaftace gari ba, sannan sai kai tunanin mutane za su ba kai su ba da haraji. Wuta misali, mutum ne ya sha wuta a wata ɗaya, ya sha wuta ta kwana 2, sai kuma yi a ƙarshen wata sai a zo a ce biya kuɗin wuta na wata. Ya za a iya bayar saboda Allah? Zai ce to yaushe ma na sha wutar? Wani ma zai ce masu yanke ce oho, to da su har ma wutan nawa muke sha da za a ce a zo za a yanke mana abin nan mita? Akwai yankuna da yawa a wasu garuruwa an mayar su yankunan bora, 'ya'yan bora. Kamar dai kaji an ce su fariqun fis sa'ir, fariqun fil janna, fariqun fis sa'ir, su ba mutane ba ne a ƙasa. Kaga za mu samu cewa ba su da wani al'amari sam da suke samu na ci gaban ƙasa da rayuwar ƙasa, kuma ana tunanin su biya kuɗin wuta. Wannan dama ba zai yi ba su biya kuɗin wuta. Shi sa ce duk wanda ya nemi ka bayar da haraji ba tare da raya ƙasa ba, a tana kalmar haraji tana nufin kuɗin shiga ƙasa, ba kawai haraji da ma'anar yawa yawa, to zai rusa ƙasa ne ya halaka bayi. Duk wanda ya ce zai ba da, zai karɓi kuɗi ba tare da ya raya ƙasa ba, to zai rusa ƙasa ne ya halaka bayi. Abin da ya faru kenan. Kai baka sakan musu ruwan famfo ba, ka ce su biya kuɗin ruwa. Babu wuta, ka ce su biya kuɗin wuta. To wannan me kake nufi kenan? So da haka haraji dole ne sai abin nan an karɓe za a raya ƙasa.
Kuma lamarinsu ba zai daito ba sai kaɗan. Wannan kuma haka ne. Kuma a yanzu mun ga ƙasashen da ba su da isasshen wuta, don mutane kamfanonin ƙasashen waje duk sun watse sun bar su, domin sai da wuta za su yi aiki. To in ba wuta ba ma'ana. Idan suka kawo kukan wani bala'i kamar fari da bushewar ƙasa ko wata cuta kamar a ce akwai kwalara ko yankewar ruwan sha ko danshin ƙasa ko ambaliyar ruwa da mamaye wata ƙasa ko rashin ruwa da ya lalata ta, to sai ka sauƙaƙa musu da taimakonka da za ka gyara lamarinsu da shi. Abinda Imam Ali ce kenan. Yankewar ruwa, yanzu ma za mu iya lissafa da irin yankewar wuta a gani, yaɗuwar kwalara, ambaliyar ruwa, zaizayar ƙasa da sauransu dai, kwararar sahara, fari. Nan da nan sai ka tarbe su da taimako daga abin da Allah ya hore gwamnati da shi, ka gyara wannan al'amarin da shi. Su kuma idan kai wannan, in turn su kuma abin da yake cikin arzikin ƙasa da ke hannun mutane, gwamnati tana neman taimako, ita ma za su taimaka mata. Wannan shine ka'ida. Mutane suna zagiya su taimaki gwamnatin take taimakon su. Da zan yi mamaki yadda wasu ƙasashe suke tara kuɗin shiga daga al'umma su, saboda me? Al'umma din tana taimakon gwamnati kamar yadda gwamnati take taimakon ta. Hannu biyu ne, ba kawai ɓangare ɗaya ba ne yake karɓa, ba kuma kawai ɓangare ɗaya ne yake amsa ba. Wannan shine ka'ida. Kada ka ji da nauyin abin da ka sauƙaƙa musu rayuwa da shi. Kada ka ji cewa kai, mun kashe kuɗi da yawa wajen hidima ga mutane. Sam, ko da wasa kada ka kalli wannan, ko nawa ne kashe, domin shi ajiya ce da za su sake dawo maka da shi domin raya ƙasa. Ka gani, idan ka yalwata su, idan ka nema su kuma sai su bayar. Ka yalwata musu, wata mai zuwa za ka zuwa ka ce kowa ya ba da 10,000 10,000, kowa ya ba da naira 10 10, kowa ya bayar. Kuɗin wuta kowa ya bayar, kuɗin ruwa kowa ya bayar, saboda ya san idan ya rasa, kai kuma za ka dawo masa da shi wannan kuɗin. Kada ka ji cewa na kashe kaza, a wannan kuɗi ne wanda zai dawo hannun gwamnati da shi. Yake cewa tare da jawo maka kyawawan yaban su, za a bi shi kai shugaba na gari, kuma da abin da kace za su bi. Haka shugaba na gari yake, suna biyan kuɗi. Da farin cikin ka na yada adalci a tsakaninsu, kana mai dogaro da mafificin ƙarfinsu da abin da ka yi musu tanadi na yalwata musu da amintuwa da su, da abin da ka saba musu da shi na adalcinka gare su a cikin tausasawarka gare su. A gani, ta yi wani lamari ya faru daga baya wanda idan ka ɗora alhakin yin shi a kansu, sai su ɗauki nauyinsa suna masu yarda da shi da kansu. Wannan haka ne. Sun ga kyautata musu, wani abu ya faru, ka ce su ba da gudunmawa, kuma sai su bayar. Abin da muke ta bayani kenan, gashi Imam Ali na kawo a cikin wannan magana tasa. Ka sani raya ƙasa yana ɗauke duk wani abu da ka ɗora musu, da ka ɗora musu ne. Kuma rushewar ƙasa yana zuwa ne ta hanyar talaucin mutanenta. Idan mutane suna cikin talauci, suna cikin yunwa, ƙasa ta rushe, ba inda za ta. Komai kuɗin gwamnati, in gwamnatin ka ta fi kowace gwamnati kuɗi a duniya, amma mutanen ka suna rayuwar talauci, ka saurari rushewa gaba ɗaya, ba inda za ta. Wannan kuɗin da ka ajiye banki ba wani amfani da suke da shi, sai tabbatar ayan nan wallazina yakzuna dhahaba wal fiddata, wacce Abu Zar yake yawan ja lokacin da yake a Sham da Makka lokacin halifancin Usman da Affan da gwamnatin Muawiya bin Abi Sufyan, wanda ya ja masa matsala. To ka sani wannan zai haifar da matsala sosai. Kuma exactly wannan kes ne ya jawo zuwa ga kashe Usman bin Affan ta hannun taskace dukiya a hannun ɗaiɗaiku wanda suke Bani Umayya. Kuma talauci yana sa mutane daga kwaɗayin tarin dukiyar jama'a da jagororinsu suke. Idan jagorori suka taskace dukiya, ya zama hannunsu kawai take, sai kuma wanda suka ga dama su ba, to shikenan al'umma za su samu talauci. Mun dai ga abin da ya faru a dole musulunci a lokacin halifancin Usman bin Affan. Da munana zatansu ga rayuwar nan gaba, shugaba ya ga cewa kamar in bai tara ba nan gaba za a samu matsala, ta yadda suke jin tsoron idan sun sauka daga mulki za su talauta, in ji Imam Ali alayhi salam. Wasu za ga suna neman su tara, suna jin tsoron kada su sauka gobe ya zama to me sun abin nan. To da yawa wannan ke jawo handama da babakiyar da satar dukiyar al'umma, da kuma ƙarancin ɗaukar su ga darasin rayuwa. Da sun ɗau darasin rayuwa, sun san cewa mulki ba mai dawoma ba ne, sun san cewa kuma Allah ne mai arzuta, ko da sun sauka cikin talauci Allah ba zai bar su ba. To lallai da sun san cewa kuma abin da suka sata ba zai amfane su ba, da ba su irin wannan satar dukiya ta fita hankali na jama'a ba.
Mu duba mu ga shugabannin da ba su sata ba, sun mutu da yunwa? Ba su mutu ba, suna nan. Ba na son kawo sunan naki, suna nan. A gani? Akwai wanda ma sun yi gwamna, ya yi gwamna. Amma yanzu haka yakan ɗauki ƙwarya ya je ya kai niƙa, ya tsufa, ya taɓa yin gwamna, cikakken gwamna. Amma yanzu yakan ɗau abin nan, buhu ko ƙwarya, ya je ya kai niƙa da kansa a yi masa niƙa. Tsohon gwamna kenan. Kuma wannan shine ci gabansa, halal ɗinsa ya tara. Bai saci dukiyar mutane ba, kuma yana nan bai mutu ba. Da shi da wanda ya sata ba wanda wani ma ya sata yana cikin dukiyar amma ba lafiya. Amma shi lafiyar salau, yana nan talakansa kuma lafiyar salau. Wannan shine alherin duniya da lahira a wajensa. Ka sauka baka saci komai ba, ko da zaka zama talaka. Yunwa, talauci ba zai kashe ka ba, kuma Allah ba zai turta ka ba, kuma ba zai ƙwace maka lafiya ba. Wancan da ya sata ma sai ya kasa cin dukiyar, ko ta kare ko kuma tana nan, amma kuma tana nan yana cikin rashin nutsuwa da cikin rashin lafiya kullum. So da haka idan al'umma ta ba maki wasu ce a to idan na sake zuwa campaign ban samu dukiyar campaign ba, kaza kaza, wata rana sun zama kaza, in zama kaza. Wannan durudi ne shi dan ke ruɗa ka domin ka saci dukiyar mutane. Ya wadatu ka je ka samu wata babbar gona ka bi noma, Allah ya tashi arzikin ƙarshe ya rufa maka asiri. Wannan insha Allah zan dakata nan cikin wannan magana ta wasiƙa ta Imam Ali. Amincin Allah ya tabbata gare shi. Sai an jima za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.